بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Juma'a. Yau muna 6 ga watan Zulka'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan 4 shekara ta 2026. Kamar yadda muka saba a wannan farfajiya na makaranta na Alfaruk Islamic Academy da ke unguwar Dosa cikin jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya, a duk sati muna yin karatu da 'yan uwa mata na littattafai wanda muka saba yi, amma sai muka ittifaƙin cewa za mu ɗauki yau Juma'a da gobe Asabar da jibi Lahadi, insha Allahu ta'ala, mu yi karatu a cikin littafin tafsirin Suratul Fatiha, saboda muhimmancinsa da muka faɗa a baya da kuma dalilan da za mu ji a cikin littafin kansa. Gudun kada na manta, idan har ba mu samu kammala littafin a waɗannan kwanaki 3 ba kamar yadda muka ayyana, to sati mai zuwa ba za mu kashe karatun Juma'a ba. Za mu yi karatun littafai da muka saba na Juma'a, in ya so sai mu ba shi ranar sifatus sala ko mu sama mishi wasu ranakun mu ƙarasa su. Ina fata mun fahimta. Mun ɗauki yau ne saboda ya zamto an fara Fatiha a ranar Juma'a, rana mai albarka, kuma ya zamto mun rage karatun masu yawa. A bisa al'ada kun sani duk lokacin da za mu yi karatu idan na daura ne ba ma faɗaɗa bayanai su yawa sosai kamar na sauran darussa, saboda kada ya ɗauki tsayi kwanaki masu tsayi. Sannan kuma na biyu, ba ma yin sauri irin saurin da ba za a fahimci ma'anar abin da ta ƙunsa ba. A wannan littafi, abu na farko, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa a rayuwarmu na ɗalibtan ilimi ma muka san cewa akwai wannan littafin a doron ƙasa. Sanin cewa akwai wannan littafin kaɗai ni a fahimta ta rahama ce. Ballantana na biyu, Allah ya ba mu ikon karanta shi. To gaskiya ni dai na gamsu a raina, duk wanda Allah ya sa ya karanta wannan littafin to akwai wani abu na rahama da Allah ke nufinsa da shi, saboda saƙonnin da ke ciki saƙonni ne waɗanda wallahi ta yiwu inda kila ba ka da littafin ba har ka koma ga Allah ba za ka san su ba a babin abin da ya shafi ibadanka ta kullum, ita ce sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab aw ko bi Ummul kitab aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai da Fatiha to duk wanda bai karanta Fatiha ba to ba shi da sallah. Kuna ganin akwai musulmin da zai zo da gangan ya sallah ki karanta suratul Fatiha? A'a. To faɗin ma'anan abin da nake ji mana tsoro shine hadisin Khallad bin Rafi', sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shigo masallaci ya sallah, ya idar da sallah. Sallah ce ta a gurguje, irin sallar da da yawan musulmi, da yawa yawan musulmi yau ita suke yi, kuma ita suka fi so limamai masu rinka yi musu. Sallar da ba natsuwa, ba khushu'i, ba komai ciki. Da ya idar ya je samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi: "Assalamu alaika ya Rasulallah." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: "Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, irji' fa salli fa innaka lam tusalli." Ko ma ka je kai sallah, dan abin da kai ɗin nan ba sallah bace, abin da kai ɗin nan ba sallah bace. Amma a zahiri mu abin da ma mu iya cewa ya ita ce sallah. Har sai da a ƙarshe so uku Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai da shi ya je ya maimaita sallah. A na ukun ya ce mai: "Na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ban iya wata ba idan ba irin wannan ba." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya koya mishi. To yau Annabi baya nan, dole mu bi sunnan shi dan mu iya. Da ya idar kuma Sai ce da shi, inda ka mutu kana irin wannan sallan, wallahi ba za ka rabauta ba, ba za ka samu aljanna ba, sai dai ka ga ana yi. To kun ga ba wai fa baya sallan ba ne, amma bai yin ta ne yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Shi yasa duk ibadun duniyan nan, duk ibadun duniyan nan, ba ibadan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin ta in terms of theory part ɗinta, ya faɗi hukunce hukunce, ya faɗi kaza, ya ce ka duka har sai ka natsu a duke, ka miƙe sai ka tabbatar a miƙe kake, in kai kaza ka ce. Da ya gama kuma ya hau saman mimbari, saman mimbari fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau yi sallah, ba dan wai lokacin sallah ba ne, kowa ya gani. Da ya sauko sai ce da su, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallan nan kamar yadda kuka ga ina yi, domin zai iya yiwa mu raba jaha da kuran alkiyama idan ba ku kiyaye yadda nake yi ba. To da yawa mu sallolin mu yar nagada ne, ba yar na karanta ba. Ku yi min haƙuri dan kalmar ta tsauri, amma na san gaskiya na faɗa. Na san da yawa na faɗi wannan saboda in ka kalli har masu zuwa makaranta cikinmu yanzu, wallahi wasu sallolinsu sai a hankali. To na ga wanda bai je makarantar ba. To tun da Allah ya sa akwai kafafe na sadarwa da sauransu, shi sa nake ga gara mu taimaki junanmu mu karanta wannan littafin. Allah ta'ala ya taimake mu da azancin bayani da za a fahimta, sannan kuma ya azurta mu da tsarkin zuciya irin wanda Allah ke karɓan ayyukan mu abotanta. Ga dai littafi a hannunku. To shi ba za mu ce malam ba, sai dai mu ce malamai, don wannan littafin ba aikin malami ɗaya ba ne, bijiman malamai ne wanda kowane ɗayansu bagire ne suka taru suka yi. Ya ce tafsiru suratul Fatiha, wannan littafi fashin baki ne na suratul Fatiha. Al-Fatiha shine buɗewa ko? Ana ce mata Fatiha saboda da ita aka buɗe Alƙur'ani. Na farko a ƙarƙashin ce tafsiruha, za mu ji fashin baƙin abin da ta ƙunsa. Sannan na biyu fada'iluha, za mu ji falalolin da take da su, har yadda ake magungunan cututtuka na jiki da ita duk za mu ji, saboda ita Fatiha maganin duniya ne da lahira. Sannan sai maqasiduha, manufofinta, menene abin da surar take nufi. Sai mawdu'atuha, abubuwan da ta kunsa take koyarwa. Sai na nawa? Na biyar ko? Shine fawaiduha, fa'idojin da ke cikin suratul Fatiha. Kaga ko idan ka san falalan abu, ka san fa'idoji da sauransu, shi dai sa in kullun za ka yi ta yi ba za ka gaji ba. Kun taɓa ganin, to Allah kawo ki lafiya. Ta ce malam bari in zo, mama ta ce ta na iya. Allah kawo ki lafiya, ya kiyaye hanya, sai kin dawo. A to ba daga duniya sai Kaduna ba, mu ga mu Kaduna, sauran mana aljanna insha Allah. Kun taba ganin ɗan kasuwan da ya rufe kasuwa ce ya gaji da samun kuɗi, ya ce zai huta shi kenan a tsaya haka? To haka Fatiha aljanna ake nema da ita. Ya kamata musulmi ya gaji da jin romanta da tagomashinta da fa'idojinta? Bai kamata ba. To sai na shida, mala ya ce balagatu ayatuha, abin da ayoyinta suka kunsa na balaga, na azancin bayani da Allah ya faɗa a ciki da magana. Sannan sai na ƙarshe shine masailu hal fiqhiyya, wasu mas'aloli na fiqh wanda suka tattara a cikin suratul Fatiha, wanda za mu ji su kuma za mu amfana da su insha Allah. To malamai suka ce muqaddima, gabatarwa, shine introduction, ji malam Bature ko? Bature malam ne? In ji Bature malami, ai sai Balarabe ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Mun sha bayani akan bismillah, ko sai mun maimaita dai? Mu je lokaci. Mun san ma'anan bismillah ko mun san dalilin da yasa suka yi bismillah a nan ko? Saboda ba babban littafi za su yi ba, da khutbatul haja za su buɗe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai tura sako matsakaici ba mai tsayi sosai ba, to da wannan ke buɗe. Aka daɗe akwai littafan nan guda biyu ya kare. Na ji tsoron ba zai ku zo ku bar su da shi ne yasa na sa kai kaɗan. Gashi na yi baki kuma daga nesa. Ta ba da kai ka ba da naka mana. Ka ji waye waye ji ba za ta bayar din ba. Zan ɗora maka ma kai za ka siya ba. Ku daina matsa maka daɗa, raina zai ɓaci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alai ce alhamdulillahi alladhi anzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Magana ta girmama.
Godiya ta tabbata ga Allah. Allah, mun gode maka. Jama'a, ku ce alhamdulillah. Ni'imar musulunci, ga lafiya, ga imani, ƙarshe ga sunna. Dole ai godiya malam. Ai arziki kan an zo birnin ƙif, sai dai neman ƙari na falala, amma arziki da an yi ka musulmi a halin sunna, an gama maka ita. To godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da Alfurqan, mai raba ƙarya da gaskiya. Menene shi? Alqur'ani. Ala abdihi, kuma ya saukar da shi akan bawansa. Kun ga kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da bawa anan daraja ne, ma'ana ga wanda mun san in mun faɗa zai cika, in mun bashi zai isar. Kun gane ko? Eh, saboda bawa shine wanda baka shakka akan wata rana zai saba maka, baka ji kai wata rana zai ma ba daidai ba. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aminta da shi akan duk abin da ya bashi zai yi. Allah kuma ya saka mai da mafi alkhairi abin da ya saka manzanni da shi. Allah ta'ala saukar da wannan alqur'anin ne akan bawansa, ga bawansa, liyakuna lil alamin nadhira, domin ya zamto mai gargaɗi ga talikai, ga duniya baki ɗaya. Ma'ana gargaɗin wanda ya tauhidi zai je aljanna, wanda ya shirka zai je wuta. Allah ka tsare mu da shirka. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu, tsira da amincin Allah sabbata ga wanda aka aiko shi, da'iyan, mai kira, ilaihi, zuwa ga Allah da kuma wancan littafin, bi iznihi, kuma yayi ba bid'a yi ba, ba gaban kansa yi ba, da izinin Allah. Wa sirajan, kuma Allah ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to fitilla ce, muniran, mai haskawa. Ga nan ta hasko har unguwar Dosa ko tun daga birnin Madina, tun daga birnin Makka, gashi hatta iso nan. To ya Allah, yanda kai makanka wannan kirarin, Allah ka haɗa mu da shi kuma a gidan aljanna. Allah ka cika mana wannan buri dan tsarkin sunayenka. Malamai suka ce amma ba'adu, kaga sunna ko? Sai suka yi sa kuma shi kadai amma ba'adu din, saboda faɗin amma ba'adu kadai kukan gidanku ne. An san cewa daga gidan sunna ka fito, saboda amma ba'adu tana da daraja a duniyar addinin musulunci da sunna. Kamar yadda muka faɗa muku, ita ce daidai fiye da cewa wa ba'adu. Amma ba'adu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Bayan haka, fa inna azama suratin fil kitabil majid hiya suratul Fatiha. Lalle mafi girman sura a cikin littafin Allah al-majid, littafi in an ce al-majid shine abin da ke da karamci da alkhairi, ya tattara arziki mai yawa, shine al-majid. Kaga Qur'ani ko ya tattara duk waɗannan. To mafi girman sura a cikin wannan littafi mai girma, wato Qur'ani kenan, hiya suratul Fatiha, ita ce suratul Fatiha. Falaha, domin tana da min alfada'ili, abin da ya shafi na falaloli, ma laysa li ghairiha, wanda watanta ba ta da su. Bi ma'ana tana da falalolin da babu a sauran surori. Hadhihi sura, ya ku yan uwa, wannan sura suratul Fatiha, allati ala ijaziha, wanda tare da kaɗan ɗin da take da ta kaɗan ta fuskan adadin ayoyi, amma kuma da tarin amfani, shine al-ijaz. Ga ta ‘yar kaɗan amma sai albarka. Wai ba yawa sai zafi? A'a, ai ta ba ka za a ce ba. Small but mighty, ya za a fassara shi da Hausa? Ina yan bokon gidan nan? Maman Jamu, ya za a fassara small but mighty? Ina likita? Kaɗan mai, yes, haka ne, na yadda, kaɗan mai albarka. Kuma dukan ku Allah ya muku albarka. Tare da cewa sura ce ‘yar kaɗan amma mai albarka, shi kenan ya fito. Allah ma ya faɗa ko, walaƙad atainaka
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Hakika mun baka sab'an min al-mathani, mai ayoyi bakwai wanda ake yawan maimaita karatunta, ita ce suratul Fatiha. Allah ce kwara bakwai ne kadai ayoyin, amma kuma suna da albarka. Wannan tare da kaɗai ɗinta, amma albarkanta ya sanya qad ihtawat, ta tattaro, ala ma lam tahwi alaihi suratun, irin abin da babu wata sura wanda ta tattaro shi, min suwaril Qur'an, daga cikin surorin Alqur'ani. Gaba ɗaya ma'anan Qur'ani, gaba ɗaya abin da ke Qur'ani, suratul Fatiha ta yi summarizing ɗinsa. Shi ma gaba ɗaya abin da ke cikin Qur'anin da Fatihan, aya ɗaya ta summarizing ɗinta, ita ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Karkata kaf a nan Ƙur'ani ya tumbatsa, ya cika, kuma ya kai ƙololuwa. Mali ce fahiyar tashtamilu, domin ita wannan suratul Fatiha tana kunshe Ala mujmali ma'anil Qur'an, akan abin da Qur'ani ya tattara a dunkule, ta ƙunshi abin da Qur'ani ya zo da shi a dunkule, wa usulihi, da kuma tushensa, ginshikinsa, allati fassalaha alqur'anu tafsila, wannan ka shiga sauran surorin Qur'ani suke rarrabe maka shi bayani filla filla. To Fatiha ta tattare su ta ajiye. Shi yasa ku rinka yawan karanta ta, yan uwa. Wa qad umira al-muslim, kuma haƙiƙa an umurci duk wani musulmi, bi qira'atiha, ya rinka karanta suratul Fatiha, fi salawatihi, a cikin sallolinsa, fi kulli raka'atin, a kowace raka'a. Fa huwa yukarriruha, alhalin yana mai maimaita karatunta, kulla yaumin, a kowace rana, fi farudihi, ko a cikin abin da ya shafi sallolinsa na farillai wajibai, wa nawafilihi, da kuma sallolinsa na nafilfili. Bayan da za a yi ka zo kai sallah ba suratul Fatiha. Tare da haka, la yamallu min qira'atiha, ba ka ganin musulmi ya gajiya, ya kosa da karatunta. Akwai wanda ke jin ya gaji da karanta Fatiha? Ko in ya zo maimakon ita ya ji wata yake so ya karanta? Ba za ka taba ji ba. In ko wata surar ne ba ita ba, sai ka ji kana so ka canja, amma ban da Fatiha. Lidha, mala ya ce wannan ne ma ya sanya kanatil hajjatu masatan ila tadabbur hadhihi sura. To kun ji dalilin karanta littafin mu ma. Yace wannan ne ya sanya kanatil hajjatu masatan, yasa buƙata ta zama mai tsanani, ya zamto musulmi yana da tsananin buƙata, ila tadabburi hadhihi sura, wurin lura da la'akari da zurfafa tunani a abin da wannan sura ta kunsa. Shine at-tadabbur, ka kalli abu, ka yi tunani, kuma ka lura da kyau. Wani abu na canzawa zaka gane, wani abu na shigowa zaka fahimta, yanayi na sauyawa zaka ji. Shine tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. To ba wanda ake buƙatar tadabburi kamar suratul Fatiha. Wa ta'ammul, da kuma zurfafa lura, shine at-ta'ammul, ka zurfafa lura, fi ma'aniha, wurin ma'anonin da suke ciki na ayoyi. Wal wuqufi ala tafsiriha, kuma ka tsayu akan tafsirin, fassara abin da take kai. In baka san tafsirin sunna ba, sai an danna ma bid'a ka ɗauka, kuma an samu matsala. Dan wanda ya dora ki kan bid'a ya halaka ki, saboda zaki in kin kyala na annabi kuma nawa zaki? Ai ba magana. Wa ma'rifati ba'd asrariha, sai kuma sanin wani sashi na abin da ya ƙunshi sirrorin da ke cikinta. Mata na son jin an ce sirri ko falala, haka ne ko mene ko fa'ida, garaɓasa. A garaɓasa har da mazan kuna su. Su dai mata ka ce abin yana da wani sirri na musamman, to za su baka kuɗi ko cutarsu za ka yi kuwa. Wata digirin ta uku sai kai mata wayo da wannan kalma. Ga kunan da haka kuke, sai dai kawai Allah ya tsare. Walamma kanat mu'assasatu Dirar Saniya, kaji manya. A yayin da ya kasance wannan mu'assasa, shine cibiya, foundation, an gane ko? Wannan cibiya ta gidauniya ta Addurar Saniya, qad shara'at, ta fara ko ta kutsa ko ta shiga, fi tafsirin Qur'anil Karim, wurin yin tafsirin Qur'ani mai girma. Kai, Allah ya sa su gama lafiya mu samu. Sun shiga, ma'ana sun fara tafsirin Alƙur'ani mai girma, tafsiran, wani irin tafsiri, muharraran, wanda aka tace shi tas, duk wani abu da bai inganta ba sai da aka yi waje da shi. Ya tamayyazu bi shumuli wal isti'ab, wani irin tafsiri wanda ya bambanta, ya samu bambanci, bi shu'uli wal isti'ab, shine na abin da ya shafi gamewa da tattaro komai da komai. Suna tsabtace shi kuma ya tattaro komai da komai, ya game, suna kan yinsa. Allah ya sa su gama mu samu, kuma sun gama ma za mu bincika ko nawa ne, Allah da sai mun siya. Wa husnul tartib, sannan tafsirin da suke na Qur'ani ne yana da kyawun jeri, yanda suka jeranta ba ayoyinsa da bayanan da ke ciki, jeri ne mai kyau wanda zai sauƙin a fahimta. Wal ard, da kuma bijiro da abu, abin da ya kamata ka sani farko kafin na biyu, duk sun bi wannan tsarin. Kun san wani sai kama abu na biyar sai ka kasa fahimta, sai ya kawo na uku da na huɗu sannan ka gane. Duk sai ka mai da ɗalibi ya zama confused. Ko mu nan wani lokaci muka zo muku karatu, bayan mun gama fahimtar karatun, sai kuma mun yi tunanin ya za mu jera shi a kwakwalwanku ba tare da kun ruɗe ba, ku ɗauke shi cikin sauƙi. Na faɗi wannan saboda duk mai koyarwa, ko a ibtida'iya ko a nursery, hadana kike koyarwa, ya kamata kina da wannan tunanin. Ana ba da ilimi ne from simplest To complex, ko to complex ake cewa ko complex, oho. Ka fara dai daga mai sauƙi yadda jama'a za su gane kuma a jere. To Malai ce haka suka yi. Malai ce qad siga bi ibaratin, hakika wannan tafsiri da muke yi an sanya uslubi a cikinsa da fassara ilmiyan na ilimi sahla, wanda yake mai sauƙin gaske, wa wadihatin, kuma komai nashi ya fito fili ƙarara. Kun tuna fiqhul na annahul wadih ko wadihatin, komai na tafsirin a sarari yake. Sannan kuma mukhtasira, mun yi shi a taƙaice, kamar sun san 'yan Najeriya ba su da reading habit, ko ba haka muke ba? Wallahi ba mu san karatu. Wata in kaga ta karanta ma shafi 4 a TikTok, to gulma aka kawo mata. A ba dai ba, a ba batun fiqihu ba. Allah ta ce kaga wannan kawai ni ku kira malam mu tambaye shi, ba zan yi wannan dogon karatun ba. Muna haka har ni ɗin nan ban da wannan culture din ta karatu irin yanda ni na so a ce ina da shi. Ni da nake maganan ba na cire kaina ba ne, duk muna ciki, fita muke so mu. To daga cikin abin da muka tattauna da wasu malamai da suka zo garin nan shine ya kamata har 'ya'yanmu mu sa musu hali da ɗabi'an karatu tun suna ƙanana. Tun suna ƙanana, kun ji wannan magana? Tun suna ƙanana a gida, ko da wasu wani glass zaki cire naki na jere ko gefen TV, kowa ki rinka in ko exercise book kika siya ki ce wannan littafin ka ne, kowa da wurin ajiye nashi, ba su ta zubarwa ba, kowa ya san wurin littafin shi. Kuma ko kwama cala za su yi miki, ki rinka sa ki ce su ɗauko su karanta miki, inda ya ɗan kuskure ki gyara, inda ma shirme zai ki bar shi dai ya saba da ɗabi'an karatu, ko shirme yake yi. Wallahi tallahi wata rana sai ki ga shi zai ceci al'umman nan a wani bala'i. To amma ba mu son karatu. In ko ba mu yi karatu ba, wallahi matsala za mu shiga. Dole mu boko, dole mu addini. Don Allah ku dage ku yi karatu kuma ku sa ma 'ya'yanku son karatu. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Malai ce mal itimadi alal masadir al asliya, kuma wannan tafsiri da muka yi mun do mal itima tare da dogaro alal masadir daga maɓuɓɓuga tushe al asliya na asali, al muta'ammida wanda yake dogaro fi kulli ilmin, a cikin kowane ilimi, abun dogaro a cikin kowane ilimi. Ma'ana mun ciro abin da in dai mun magana babin fiqihu to zaka ga maganan da muka yi abun dogaro ce ita. In mun yi aqida haka zaka tanar. Yace amma mun yi wannan maganganu ne wanda ake dogaro da su a kowane ilimi min ulumil Qur'an, tun daga abin da ya shafi ulumul Qur'an wa tafsirihi da tafsirin alqur'ani, bil idafati ila tawthiqil ma'lumat, tare da ma abin da ya karu na tantancewa da rairayewa da tabbatar da duk wasu ilmomi da ke ciki. Ba mu kawo shaci faɗi ba, duk wani ilimi da muka kawo a littafin sai da muka tantance shi. Wan nuqulat, da duk abin da aka ce an cirato shi daga wani sai mun bi diddigi, in bai inganta ba mu ajiye, in ya inganta mu kawo shi. Wa takhrijil ahadith, sannan kuma a cikin tafsirin nan mun yi takhriji, shine tankaɗe da rairayan hadisai alwarida wanda suka zo a ciki, wanda yake rubabbe mun cire, wanda ya tabbata mun tabbatar. Wal iktisar, sannan kuma mun takaitu alama sahha minha, na daga abin da ya inganta a cikin hadisai, ba mu kawo wanda ba ingantacce ba. Wal iltizam, sannan mun lizumta ma kanmu a koda yaushe bi mu'taqadi ahli sunnati wal jama'a. To kun ji inda fitan ya fi fita. Duk abin da ahli sunna wal jama'a suke yake aqidan su, to shi muka lizumta, ba mu fita a wajensa ba, shine muka kawo. Kaga ciki lafiya baka lafiya. Wa nabdhu ma yukhalifuhu, sannan mun yi watsi mun kore duk wani abin da ya saba ma aqida ahli sunna wal jama'a. Bayan duk wannan, malam ya ce ra'at ifrad tafsir suratul Fatiha. Bayan duk mun gama wannan a cikin wancan tafsirin, ra'at sai muka ga dacewan ifrad suratul Fatiha, mu keɓance suratul Fatiha ita kadai mu ware ta, wallati tubi'a ma tafsirul Baqara, wanda aka buga asalin bugun ita wannan Fatiha an buga ta ne a tare da tafsirin suratul Fatiha a wuri ɗaya suke, littafi ɗaya. Sai ce amma sai muka ware ta fi mu'allifin mustaqil, a cikin wani littafi muka wallafa shi mustaqil mai zaman kansa, shine wannan a hannunku. Kun fahimta? Ma'ana wannan sun ciro shi ne daga tafsirin suratul Baqara da ke cikin wancan tafsirin da malam suke mana bayani. Ya ce ma idafati adadin min alfawaid, sai dai abin da muka yi mun ƙara mun jingina wasu adadi masu yawa na fa'idoji, wa ba'dil ahkam, kuma mun sanya wasu sashi na hukunce-hukunce alfikihiyya wanda suka shafi fiqihu, Almuta'alliqatu biha, wanda suke rataye da suratul Fatiha. Ma'ana duk abin da muka san zai amfane ka dangane da suratul Fatiha, mun kawo maka kusa da shi. Mimma tamassul hajjatu ila ma'rifatihi, na daga a cikin abin da tamassul hajja, aka samu tsananin buƙatuwa, ila ma'rifatihi, zuwa ga saninsa. Da abin da muka san lallai ya kamata duk musulmi ya sani na fiqihu wanda ya shafi suratul Fatiha, to mun kawo muku a cikin wannan littafi. Allah ya saka musu da alkhairi. Wa hadfu, sannan kuma mun share, mun goge, ma yus'abu fahmuhu, duk abin da muka ga zai wahalan fahimta. Aiko dai gara da suka yi mana haka, musamman mu a nan Najeriya da ake rikici, ƙaramin abu ya haɗa rikici. Wa zalika, malai ce kuma wannan ya kasance ne, mun yi haka ne, hatta yantafi biha ammatul muslimin, ta yanda har gama garin musulmi gaba ɗayan musulmi za su amfana da wannan tafsiri. Lima hadhihi sura, saboda abinda wannan sura take da shi a wurin Allah da kuma duk mumini, min al-ahammiya, na daga abin da ya shafi muhimmanci, saboda tsananin muhimmancinta, wal fadl, da kuma falalan da take da shi. Wa qad damma hadha tafsir ma tafarraqa fi tafasir al-ukhra. Haqiqa damma, ya kunsa mene? Hadha tafsir, wannan tafsir da ke hannunku ya ƙunshi ma tafarraqa fi tafasir, abin da ya bambanta shi da sauran tafsirai al-ukhra na daban. A cikinsa akwai abin da babu shi a cikin wasu littattafan tafsiri, minal muhimmat, na daga al'amura masu muhimmanci. Sun faɗi wannan saboda sun san tafsiran ƙur'anin da su ne tafsirai a doron ƙasar na gaske, tunda akwai tafsiran da in ka faɗo su a duniyan tafsiri kam za a cire maka hula cewa lallai ka san tafsiri ko tun daga na da, tun na su Imamu Tabari, su Adwa'ul Bayan, su Ibn Kathir, su wane ne, su wane ne, har ka zo ƙasa. Suka ce to mun duba sauran tafsirai, a cikin wannan akwai wani abu da aka zo da shi wanda ya bambanta da sauran tafsirai ɗin. Fahawa, dan wannan shi littafin ya tattaro muqaddimatin, bayanai na gabatarwa, wanda ta tahaddathu an asma'i suratul Fatiha, wanda suke magana dangane da suratul Fatiha da sunayenta. Zai bayanin sunayen da suratul Fatiha take da shi, wa mawdu'atiha, da kuma abin da take karantarwa, wa maqasiduha, da manufofin da Allah ke nufi da ita, wa fada'iliha, da falalolinta, wa ghairi dhalika, da ma wasu abubuwan da in kun shiga za ku ji. Wa hawa aidan, hakanan har wa yau wannan tafsiri ya tattaro ko ya tattara akan al-ma'ana al-ijmali, wato ma'ana a dunkule, lissura, na suratul Fatiha. Ya tattaro abinda suratul Fatiha ke nufi a dunkule, abinda ko baki iya karanta bakin da farin ba, in kin fahimta to kin fahimci abinda Allah ke so ki fahimta, kuma zai miki rahama. Kun ga wannan ai sauƙi ne. Wa ma'ani gharibiha, sannan kuma ya kawo ma'anonin gharibiha, wasu kalmomi da suka zo a ciki wanda suke buƙatan a yi musu fashin baki a san ma'anansu. Kun gane? In muku wani misali guda ɗaya, a cikin Larabci akwai kalmomin da idan aka faɗe su ba haɗa su da wasu ba, ko aka faɗe su, suna ɗaukan ma'anansu da kuma kishiyan ma'anansu. Kun gane abin da nake nufi? Kamar misali faɗin Allah ta'ala, wallaili idha as'as. Wannan as as ɗin yana ɗaukan adbara, yana ɗaukan aqbala, da dare idan ya fuskanto ko da dare idan ya ba da baya. To yanzu kika zo kika karanta, shine malai ce za mu kawo gharibuha. In an sami irin wannan kalmomin, za mu gaya muku a nan yana nufin ba da baya ne ko fuskantowa ne. Allah ya sa kun gane, Allah ya saka musu da alkhairi. Wa tafsira kulli ayatin, kuma a cikin mun yi tafsirin kowace aya, min ha, daga cikin suratul Fatiha, ala hidatin, a ita kadai ɗinta, ba mu haɗa wata da wata ba. In mun zo za ku ji kowace aya an cire ta ne an mata tafsirin ta, sannan aka je na gaba. Wa ba'da abrazi fawaidiha, sannan kuma mun bayanin wani sashi na abin da ya fito fili na fa'idojinta. Wa ba'da ahammi jawanibiha albalaghiyya, kuma mun yi bayanin wani sashi na abu mafiya muhimmancin ɓangarorin da suke na ƙurewan azancin magana na suratul Fatiha. Malai ce fadunak, to Umar Shehu Zariya, ga fashi nan a hannunka. Ko to a'a, to masu littafi don cewa fadunak, in aka ce maka dunak, kama ce ungo karɓi. Kun fahimci magana? To kaman ka karɓa din, kaman ka ce hannunka ko gaba gare ka.
Ayyuhal qari'ul karim, ya kai, kun ji abin da yasa na sa kaina, ai yayi addu'a ne, sun yi addu'a ne. Ya kai makaranci wannan littafi mai daraja, hadha tafsir, ga wannan littafi na tafsiri gaba gare ka, alladhi, wanda yake intazama fihi ma tanathara min durarin fi menene, fi butuni tafasir, wato an tsara a cikin wannan littafi ma tanathara ko min durarin, wato abin da ya yawaita na alkhairi, fi butuni tafasir, a cikin abin da yake na littattafan tafsiri. Wa hawa, sannan kuma wannan littafi ya tattaro mimma tafarraqa, na daga abin da ya bambanta ya zama daban, min nafa'is ilm, na daga ilimi mai tsada. Nafa'is shine abin da yake mai tsadan gaske na ilimi, ashe al-kathir, a cikinsa akwai abin da ya shafi ilimi mai tsada mai yawa a cikinsa. Hatta gadat qaribatal manal, har sai da aka wayi gari wannan littafi da ke hannunka ya zama qaribatal manal, kusa yake da manufarka, yana kusa da abin da kake manufan samu na rahama da yaddan Allah. Malamai suka ce zahiratan fi ghayatil wuduh, wani a sarari yake wurin kaiwa makura a bayyana al'amura a sarari, wat taysir, kuma an sauƙaƙe littafin yadda za ka fahimce shi ba tare da wahala ba. To sai malai ce wa nas'alullah al-aliyyal qadir, muna roƙon Allah Maɗaukaki mai iko, an ya taqabbala minna juhdana, da ya karɓa mana wannan faɗi tashi ne ko ƙoƙari namu, wa sa'ayana, da faɗi tashinmu, wa an yaj'ala al-qur'an, kuma ya sanya alqur'ani ya kasance ƙa'idana, shine jagoranmu, wa hadiyana, kuma mai shiryar da mu, wa hujjatan lana, kuma Allah ya sa Qur'ani ya zama hujja a gare mu da za mu aljanna sanadiyansa, la alaina, kai ya zama hujja a kanmu ya wayi gari muna karanta shi ba mu aiki da shi. Wa an yarzuqana tilawatahu, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala. Ta bayan bishiyar nan fa surutu na shigo mun, kar ku sa in yi fushi in fara muku faɗa kaman yara, ku kiyaye ni. Wa an yarzuqana tilawatahu, kuma Allah ya azurta mu da karanta wannan alqur'ani, wa tadabburuhu, da na faɗi tadabburi a baya, shine lura da ma'anoninsa da zurfafa tunani a ciki, fi jami'il awqat, a dukkan lokutan rayuwarmu, wa an yukaffira bihi anna as-sayyi'at, kuma Allah ta'ala ya kankare mana zunubanmu da wannan alqur'ani, wa yarfa'na bihi darajatin aliyat, kuma ya ɗaukaka darajojinmu zuwa darajoji maɗaukaka. Walhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, kuma godiya ta tabbata ga Allah wanda da ni'imansa ne asalin kyawawan al'amura suke cika. Kun ga sai ce annashir, ya nuna cewa ba mutum ɗaya yayi ba, wanda dai yaɗa. Mu ma Allah ka sa mu yaɗa alkhairi har ƙarshen rayuwarmu. To ku ga wani ban sha'awa, sai malaman suka fara sashi al-isti'aza wal basmala, neman tsarin Allah subhanahu wata'ala yayin fara karatun Qur'ani da kuma yin bismillah, wanda banjin galibi in an zo tafsiri akan ma ba wannan kulawa a farko, yawanci dai akan je ga basmala ne kai tsaye ko. To amma za mu ɗauki koda na farkon. Malai ce al-isti'aza, ku yi haƙuri ne ta cewa malam malam sabawa na baki ne, amma kun san ba malami ɗaya ba ne ko. Al-isti'aza, neman tsarin Allah yayin fara karatun Alƙur'ani. In kun duba littafin fannin tajwid ya kawo wasu fa'idoji masu yawa abin da ya shafi isti'aza da basmala kansu, hatta wurin karatu. An fi so in mutum ya zo zai isti'aza, zai basmala, zai sura, ya rarraba kowanne ci gashin kansa. Kun fahimta? Misali, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kun ga na tsaya. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kun ga na rabe kowanne. Ana to wannan shine mafi cikan karatun Qur'ani da zaki ki rarraba kuma ki shi a natsai. Kun fahimta? To amma akwai wanda shi kuma ba a so. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Kun ga nan ban tsaya ba, duk na jone su. Malamai suka ce wannan shi kuma ba a san shi. Ina fata an gane. To akwai inda kuma suka yi maganan hada ƙarshen sura da mene, da farkon wata, ko da bismillah.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين، بسم الله الرحمن الرحيم.
Kun ga na haɗa me ƙarshen Fatiha da basmala, sai ba an zo an yi ƙur'anin nan.
Hajiya, na tada miki da tsimi ko? Amma sai za ki hadda. Yawwa, kuna jin maganan nan? To haɗawan wannan babu laifi na ƙarshen nan, amma suka ce ba a cika son shi ba don kar wanda bai iya ƙur'ani ba ya ɗauka bismillah tana haɗe da suratul Fatiha. Yanzu ka je wani ƙauyen koyar da su, suna ganin ka social media suna ta ma kabbara, ka zo kai haka, duk ran da limamin su ya raba sai su ce malam ma ba haka yi ba. Kamar yadda wata taɓa da tsaraban jallabiya ina sawa ta taɓa ƙasa, na ce a kira ce da ta ce a makan ma haka na ga suna sa. Lajikanta da rahama, ta rasu. Ta ce a makan ma ko a larabawan ma. To kaga ashe ana ma mutum tasiri. Shi yasa idan kai ɗalibin ilimi ne, wani abun halal ne sai ka haƙura dole. Kun fahimci magana? Ranka na so sai ka haƙura, wani abun kuma da wahala amma dole ka yi saboda akwai masu kallon ka. Amma dai ka tuna Allah shi ke kallon ka wanda ya fi kowa. To al-isti'azatu, in mun zo ta Qur'ani ma insha Allah, neman tsari daga shaidan shine al-isti'aza, ko daga azaban Allah. Malamai suka ce al-isti'azatu mashru'atun qabla tilawati al-Qur'an. Fadin a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko a'udhu bi, tunanin siga daban-daban. Za ku je musabaka, musamman mai so ya je national, za ka je isti'aza iri-iri ko? Kun ma kalli musabakan Maiduguri ai na shekaran nan. Ni ka an taɓa musabaka irin ta Maidugurin ba nan. An dai yi Ƙur'ani kam da gaske, ya nuna akwai masu Ƙur'ani a Najeriya nan. Allah ya ƙara yawaita mana su. To mu namu na sallah muke da shi, ba irin nasu ba ne, su ne manya. Da haka mu bayani muke yi, su suke koyar da Ƙur'ani na da gaske. Allah ya saka musu da alkhairi. To isti'aza ɗin nan mashru'atun, shari'ar musulunci ta shar'anta a rinka yin ta, ta yadda a rinka yi qabla tilawatil Qur'an, kafin ka fara karatun Alqur'ani. A ƙasa ya sauke lamba yayi bayanin cewa jamhurul ulama ala annaha mustahabba. Mafi rinjayen malamai da suka ba da hujja sun tafi akan a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko isti'aza sunna ce, abu ne da ake so. Kamar yadda ya zo aka ruwaito daga ijma'in su, al-Imam Ibn Jarir Tabari ya kawo a cikin littafinsa Tafsir Ibn Jarir, gashi nan, da al-Imam Ibn Kathir, dukkaninsu sun kawo. To da haka dai mun yadda ana yin isti'aza kafin a fara karatun Qur'ani. Ina ka samu wannan? Malamai suka ce qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce fa idza qara'ta al-Qur'an, idan ka tashi kai nufin zaka karanta al-Qur'ani, fasta'id billahi, to ka nemi tsari daga Allah, mina shaitanir rajim, daga shaidan wanda aka kore shi daga rahama. Al-Imam Ibn Jarir Tabari ya ce abin da ake nufi wannan ambato ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi karanta Alqur'ani, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ko wani mai karanta Alqur'ani, fasta'id mina shaitanir rajim, to ka nemi tsari daga shaidan wanda yake korarre. A can ƙasa ya kawo maganan Malam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce shaidan yakan nufaci mutum da waswasinsa wurin ya ga ya shagaltar da zuciyarsa, ya yanke shi daga karatun Alqur'ani. Wani lokaci sai kin fara karatu sai ki tuna, oh, ashe fa ta turo min lamban Ofe ɗinta, ban tura mata kuɗin zanin nan ba, gashi za ta fito daga kasuwan Kurmi sauran awa 2 ma, kila yanzu ma ta kusan, ni ban ma san ko ta fita a kasuwan ba. Sai ki rufe Qur'ani ki koma kan Ofe. Dan Allah, yana faruwa ko bai faruwa?
Dan Allah mana aka ka san mu.
Ya ba zan san ku ba, Maman Fatima? Maman Fatima, ya ba zan san ku ba? Kin girme ni sosai, nesa ba kusa ba, amma kuma na karantar da ku da yawa. Ni fa tun 1996 nake koyarwa, ake sa na aji in riƙe aji in yi kaza, kuma galibi waɗanda na koyar mata ne. Kin fahimci magana? Kuma na rayu a hannun mata. Ni mata sun mun gata a duniya, gatan da ba zan iya biyan su ba. Ko a cikin kuna akwai ɗaya, in zan bata duniya da abin da ke cikinta, ba zan taɓa iya biyan wallahi 1 bisa ɗarin abin da ke taimun ba. Ba zan iya ba, ba zan taɓa iyawa ba. Sai dai kawai in kamanta ta yafe mun sauran. Na san ku. Sannan na biyu, kin ga wayata? Wa billahi lazi, in na buɗe miki saƙonni wasu sai kin fashe da kuka kila. Kullum matsaloli ne, kullum fitintunu ne, kullum jarabawa ne. Wata ran matan, wata ran mazan, wata ran taho mu gama. Ni dai yana daga ciki, ga iyali na ita ma tana jin ku, ta sani. Ko ita yanzu akwai wani kes mai ciwon kai, har yanzu na kasa ba su lokacin da za ma su zo, na kasa bayar.
Saboda ni na san wannan abu akalla sai ya ci awa 3 zuwa 4 na lokaci na, kuma wallahi matsala ne. Akwai na san ku daidai gwargwado, daidai gwargwado, kuma kun cafala ni dole in sani tsawon wannan lokacin duk kuka sa ni furfura ai, ko daga Badarawa zuwa nan ai dai an yi. Allah ya muku albarka. Wa hiya qaulul qari, isti'aza ɗin nan shine faɗin mai karatu yayin da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah daga shaidan wanda aka kore shi daga rahama. Wa hadha lafzu, wannan lafazin da kuka ji na a'udhu billahi minash shaitanir rajim, huwa alladhi alaihi al-jamhur, shine abin da mafiya rinjayin malamai masu hujja mafi ƙarfi suka tsayu a kai min ulama, na daga malamai, fi ta'awudh, dangane da abin da ya shafi isti'aza. Ashe ya nuna akwai wani lafazin da ba wannan ba, kamar da ake da min hamzihi wa nafthihi wa nafthi, kun sa akwai wannan ko? To amma wannan ta'udhu billahi minash shaitanir rajim din suka ce ita ce mafi kololuwan wanda tafi kima da daraja, ba dan sauran ba su inganta ba. Kar yan musabaka su diran mu, Allah ya ba ku haƙuri, ina ƙauna yan musabaka ya ba mu karo da su. Wa qad ajma'a al ulama, haqiqa malamai sun yi tarayya ala akan cewa annal isti'azata, wannan isti'aza din laysat min alquran, ita ba ta daga cikin alqur'ani, wala ayatan minhu, kuma ba aya bace ta alqur'ani. Kun san kaman qur'anin mu na Hafsu, in kin duba akwai wanda ke da qur'ani zu 60 a nan? To in kun je ku duba, in kuka duba suratul Fatiha da riwayan Imam Hafs, za ku ga Bismillahir rahmanir rahim, sai aka rubuta aya, amma ta suratul Fatiha kadai aka rubuta ma lamba. Ta suratul Baqara ba za ki gani ba, ta Ali Imran har zuwa Nasi ba za ki ga an yi lamba ba. To a riwayan Hafs bismillah aya ce. A ɗazu na karanta muku faɗin Allah ta'ala walaƙad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim, cewa an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wata sura mai ayoyi bakwai wanda ake yau maimaita karatunta. To duk duniyar musulunci an yadda suratul Fatiha ayoyinta bakwai ne, don haka Qur'ani ya kira ta da ayoyi bakwai. To amma ina ne ayoyin suke, nan ne aka sami bambanci. Kamar Imamu Qalun da Imamu Warsh, su kuma Bismillahir rahmanir rahim ba za ku ga aya ba, sai can ghairil maghdubi alaihim, a daidai nan aya ce, wala dhallin nan ma aya ce. Mu kuma a Fatiha aya ɗaya ce, a Hafsu aya ɗaya ce. Kun fahimta? To shine a nan malam ya kawo cewa bismillah da ya ce wala ayatan minhu, ba kuma aya ce daga Qur'ani ba, ya nuna miki akwai riwayoyin da bismillah a suratul Fatiha aya ce. An gane? To ku zo mu je. Wa ma'anaha, abin da ko isti'aza ke nufi a'udhu billahi minash shaitanir rajim din shine astajiru, ina neman mafaka, wa alji'u, kuma ina fakewa, ina neman astajiru, ina neman kariya, wa altaji'u, kuma ina neman asalin wato mafaka, bil ma'budil haq, da wa nake nema ya kare ni nake fakewa a wurinsa? Bil ma'budil haq, da abun bautan nan na gaskiya, ba sai an faɗa miki waye shi ba, sai malam ka ce subhanahu wa ta'ala. Ai ba wanda sai kare kai tsiratar da kai in ba Allah ba. Min kulli jannin, mafakan nan da kariya ina neman sa ne daga duk wani aljan, da Hausa ma kan ce ko? To amma aljan shine wanda ya ɓuya baka iya ganin sa, duk wanda ya ɓoyu. Kaga mun ci akan ce dai aljani saboda ba a ganin shi ne. Falamma janna alaihi lailu ko ra'a kawkaban. To haka ko da mutum ne, ai akwai da yake makiyinka ne amma kila ko sanin sunan shi baka yi ba. Rayuwa na cin karo da waɗannan mutanen. Wani baka taka mai ba, baka baras mai ba, baka ma taɓa mu'amala da shi ba, amma ya ɗauki ƙiyayya ya sa maka. Kamar ni na samu wannan jarabawan sau da yawa. Wani lokaci wanda zan ga yana so na sai in rasa wai me yasa yake so na, kamar zai mutu. Haka wanda zai nuna min ƙiyayya sai in rasa wai wannan wa na kashe mishi. Kun fahimci magana? Za ka samu wannan har a musulmi da wanda ba musulmi ba. Malam na Mikael ya san malamin mu Malam Kasim Amin Zaria, kuma da yawa nan kun san shi. Mun taba hawa motan haya da shi daga Zaria za mu taho nan Kaduna. Wata mata Kirista ce, tsohuwa ce sosai Kirista, hatta ɗan duke da cross a wayarta ta shiga baya. Sai ta taba shi Malam Kasim malamin namu, sai ya juyo, sai ta ce wai ya taba ni ya gaya mun cewa tana so na a zuciyarta, tana so na. Sai ce to me yasa ni kika taba ni?
Shi ba ki taba shi ba mama. Sai ta ce shi din ba zan iya taba shi ba, kai dai ka gaya mishi.
Sai malam ya ce mu kaga albarkacin gemu ko? Na ce na gani malam. Shi ba shi da gemu kuma yana son gemu. Malam Kasim, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana.
To wani ba ma musulmi bane, amma ka za ka gani. To menene dalilin wannan bayanin? Shine dole ki nemi tsari, saboda baki san ina kina rayuwa, kina shiga kina fita, sai da neman kariya. Sannan kuma jannin din malam yace mutamarridin, wanda yake mai kafiya da taurin kai, matrudin, wanda aka kore shi, abun korewa, an kulli khairin, ga dukkan wani alkhairi. Allah kai mana tsari da su. To yanzu mun fahimci ma'anan isti'aza kuma mun ji furucin yanda ake yin ta. To min fawaidil isti'aza, daga cikin fa'idojin da ake samu idan an yi isti'aza, wala ta'ifuha, da kuma abin da ta kunsa a sauƙaƙe. Na farko, isti'aza idan kika ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim yayin fara karatu, al-iltija'u ila qadirin, kin nemi mafaka ne, kin ɓoye ne zuwa ga wanda yake da iko, yadfa'ul afati anil abdi, yake da ikon tunkuɗa duk wata cutarwa ga barin bawa. Kun ko ga ai ba mai so a cutar da shi, kai ba kai ba, duk wanda kake so ma baka so a cutar da shi. Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuriya. La siyama daf'u waswasin shaitan, malamai suka ce babu ma kaman Allah ya tunkuɗe miki duk wani waswasi na shaitan, alladhi yas'a, wanda shi shaitan ne yake faɗi tashi ya shiga ya fita, bi shiddatin, da tsanani, yakan yi ƙoƙari ƙoƙari matsananci, ila saddil abdi, wurin ya ga ya katange bawa, an qira'atil qur'an, daga barin karatun qur'ani, wa tadabburihi, da kuma zurfafa tunani da lura da abin da qur'anin ya kunsa. Me yasa? Li'annahu, domin shi karatun qur'anin nan shaidan ya san cewa wannan karatun min a'zami ta'at, yana daga cikin mafiya girman biyayya da Allah ya sa mutane su yi masa. Allah ka yawaita mana. Wa li'annahu, kuma yana ya tabbatar da cewa lamma kana sa'yu shaitan, yanda al'amarin ne yake, yanda ƙoƙarin shaidan ya kasance, a yayin da ƙoƙarin shaidan ya kasance fi saddi, wurin ya ga ya katange mutum, an zalika, gabarin karatun qur'ani, ablagh, wannan shine mafi ƙoƙarinsa. Ana neman isti'aza, ana isti'aza saboda yanda shaidan ke da kaiwa makura wurin ya ga ya katange mutum ga ganin cewa bai karanta qur'ani ba. Shaidan na da wannan ƙoƙarin matuƙa. To tunda abin ya zama haka, kana ihtiyajul abd, sai ya kasance buƙatuwan bawa, ila man yasunuhu, zuwa ga wanda zai iya katange shi, shine Allah ko, an sharri shaitan, ga daga barin sharrin shaidan. Buƙatuwan bawa zuwa ga wanda zai kare shi daga sharrin shaidan ashaddu, wannan shi yafi tsanani. Ma'ana yanda shaidan ke ƙoƙarin ya ga ya raba ka da Qur'ani, to buƙatuwanka ka ga Allah ya kare ka ga barin ka yaƙe shi, shine abin da aka fi yafi tsanani, yafi dage, ya kafata ka dage. Fil isti'azati, wurin ka ga malai ce fa fil isti'azati, dan haka ku sani a cikin yin isti'aza, al isti'anatu billah, a cikin ta akwai neman taimakon Allah. Fa fil isti'azati isti'anatun billahi ko, shine haka za mu ɗauka. Ka sani a cikin yin isti'aza ɗin nan, na'udhu billahi minash shaitanir rajim, isti'anatun billahi ta'ala, akwai kana neman taimakon Allah ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa i'tirafun lahu bil qudra, kuma duk sanda kai isti'aza ka tabbatar ma Allah ne da ikon da dama shi ke da shi. Walil abdi bidha'fi, kuma ka tabbatar da cewa lallai kai bawansa ne kuma kai mai rauni ne. Wal ajizi, kuma gajiyayye, an muqawamati hadha adu, wurin fuskantar fito na fito da wannan maki naka na shaidan, al-mubin al-batini, wanda yake makiyinka ne mabayyani, wanda Allah ya gaya maka, amma al-batini boyayye ne shi wanda ba a ganin shi. Alladhi la yaqdiru ala man'ihi, wanda ba wanda ke da iko ya ga ya hana shaidan, wa daf'ihi, ya tunkuɗe shi ga barinka, illa Allah, face Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqahu, wanda shine ya halicce shi. Malamai suka ce idan kare mafaɗaci ta so yana maka haushi, da ka ɗauki dutse kai ta jifan shi, da ka kira mai karen ya kiraye shi, wanne yafi? Na malam Fad, gara kira mai karen, saboda jifan shi zai ƙara fusata shi, zai kuma ƙara sa ya hayyako maka, kuma dutsen zai iya ƙarewa shi ya cin maka. To amma idan mai karen ne ya kira shi ko fito ya mishi, sai ka ga ya fara kaɗa bindi ya gudu wurin shi. To suka ce kamar haka shaidan yake.
In shaiɗan ya haye ya koto, koma wurin Allah. Allah subhanahu wata'ala yana jin kiranka, to zai ma maganin shi. An fahimta? To shine anan Malai ce fa huwa la yaqbalu masani'atin, domin shi shaiɗan ɗin nan ɓoyayye, la yaqbalu masani'atin, baya karɓan wata mujamala ko magana mai laushi. Duk lallashin da mutum zai ma shaiɗan ba fa zai ji ba, sai dai ka nemo Allah. In dai kana so ka yi maganin, to sai dai ka je wurin Allah. Sannan kuma in wayau ne, dama gaban ka ma aka haife shi, kuma ya san da zai bi kai karka. Allah ka tsare mu. Wala yudara bil ihsan, sannan kuma shi gashi shaidan ba a lallashin shi da kyautatawa. Malam Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa da rahama, yace idan ka haɗu da shaidanin mutum ta kadari, kana so kai maganin shi daina cutar da kai, to ka kyautata mishi. Ai a Najeriya ya kamata a yadda da wannan magana. A to zini za ga an turo ma mutum wani su kama shi, sai ya ba su wani abu, sai kaga sun zo suna wanke shi. Ko ba a haka? To ce duk shaidanin mutum, in kana so ku rabu lafiya, to ka kyautata mai. Ba ko da yaushe ne faɗa da mutane ke zama maslaha ba. Ku riƙe wannan hikima. Akwai lokacin da haƙuri za ka yi ka kyautata mu mai munanawa, sai ka gama da shi. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Daga nan malai ciro wannan, yace to amma in fa shaidanin aljani ya zabura, to koma wurin Allah. Shi kan baya jin bari, sai dai Allah ya tsare. Allah kuma ya tsare mu gaba ɗaya. Sannan sai malai ce bi khilafil aduwil insani, sabanin shi mutum wanda yake a shaidan wanda yake na mutane. Sannu da turo abu na ganka. Na biyu daga cikin fa'idan isti'aza shine annaha taharatun lil fami. Ita isti'azan nan taharatun, tsarki ne, lil fami, ga bakin mutum, mimma kana ya ta'atahu, na daga abinda mutum ke zakkewa, al'abdu, abinda bawa ke zakkewa, min lagwin, na abin da ya shafi yasassun wasanni marasa kyau, warrafath, da maganganu na batsa, wa tatyibun lahu, kuma isti'aza yana wanke baki. Kamar yadda zaki brush ki cire dattin bakinki, haka isti'aza ke cire zunuban bakinki. Shi ma wannan sai ka sa shi. Kun fahimci magana? Ba muna so mu wanke baki asuwaki muke ko mu sa brush ba? To shine abin da Malik ke nufi anan, taharatul lil fami. Yanda kikan zo ga su maman Albani nan yan oriri, ai ta odan Oriflame, ta ce a tallata, yana son zama ko ambasada ne ko wane ne, da maman Abdul, duk dai ga su nan. Ban san ma yanzu ko sun zama ministoci ba, ana kaiwa abin. To a ta ba da himma, Allah ya taimaka, Allah ya sa a dace. Wata ta ce ni dai ku yi min sayayya, yar jakan nan, foreign designer jakan nan nake so da ci. To a ciwo lafiya, in dai ba da haram bane, ai ba laifi. An fahimci maganan ko? To wani zaka ga toothpaste ɗinka, ko mu ga mu nan wawaji haka ne, ba ko da makilin muke brush ba, da mun ga ƙasa sai mun tafi can wurin mai tsada muke zuwa mu siyo, saboda lafiyar mu yana daga cikin da'awan mu. In baka da lafiya, baka ci mai kyau ka sha mai kyau ba, gobe ba sai a zo karatu a ce ana malam ƙarin ruwa ba, a ce a zaga da bokiti a sa 7,000. Su ma mazan kin san na san su ko maman Fatima? Na san su. Ki biyo ni masallaci zaki je inda nake ɗibo su da kyau. Wasu ba sun yi fushi sun daina zuwa karatun. Allah ba su haƙuri, kuma haka nan za mu ci gaba wallahi, in dai gaskiya ne eh.
A sace malamin takalmi.
Eh, akwai wani masallacin wannan duk mun je sai mun sa takalman mu a leda wallahi. Kuma babban masallaci, ba zan faɗa ba. Wani ustazin cross ina malam bawan Allah, wani cross garin dawafi ne da shi ya kai sona, ina kaunan takalmin nan. Ni wallahi da barawon zai je damun da shi, na rantse da Allah zan biya shi kuɗin sabo ma. Malam Jamilu Zarewa yazo yana ta bayanin alhalal wal haram, ana ta kabbara, ashe mu aka yi mahalal da haram malam. Wa billahi sai da aka ana ta malam zami hoto, na ce ayi, ashe malam ni ma na can ya wanke neman hoto malam. Haka muka gangaro a ƙasa, sai da wani ya taimaka sai mun takalmi rana. Na yafe mishi, amma dan Allah in ya je dawo mun da Crocs ɗin nan bashi kuɗin shi dan Allah. To kuma je wawaji ka daina tsaye da mu. Malam ya ce wa tahayyu'un, sannan kuma yin isti'aza tahayyu'un wani kimtsi ne da bawa yake yi litilawati kalamillahi azza wa jal, domin karanta littafin Allah mai girma da buwaya. Ina da minti 6 ko 5 ne? Okay. Na uku, malai ce annal mala'ikata, lallai mala'iku, ya ku yan uwa ku sani, tadnu, suna kusantowa, min qari'il qur'an, su zo kusa da makarancin qur'ani, wa tastami'u liqira'atihi, kuma su saurari karatunsa.
Wa shaitan, shi ko shaidan, diddul malak, kishiyan mala'ika ne, wa aduwuhu, kuma makiyin mala'ika ne. Kenan ashe in zaka karanta Qur'ani sai dai shaidan ya matsa, mala'ika ya zo. Fa umira alqari, wannan yasa sai aka umarci duk mai so ya karanta Qur'ani an yatluba min Allah ta'ala muba'adata aduwwihi in anhu, da ya nema daga wurin Allah muba'adata aduwwihi, nesanta makiyinsa, anhu, gabarinsa, hatta yahdirahu khassatuhu, ta yanda har zaɓaɓɓu keɓaɓɓun bayin Allah za su halarto inda yake karatun Ƙur'anin, wa mala'ikatuhu, da mala'ikun Allah. Fa hadhihi, lallai wannan isti'aza da aka ce mi walimatun, wata walima ne, ma'ana taron jin daɗi shine walima aiko. La yajtami'u fiha al mala'ikatu wa shayatin, wanda baya yiwuwa a ce mala'iku na wurin kuma shaidanu na wurin. Da kin fara Qur'ani dole shaidani zai matsa. Na huɗu shine na kusa da ƙarshe, annal isti'azata, lallai faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim qabla al-qira'ati, kafin karanta alqur'ani, unwanun, wannan wani take ne, wa ilamun, kuma sanarwa ne, bi annal muta'atta bihi, cewa abin da za a zo da shi, ai baki fara Qur'anin ba, yin isti'azan kin ba da wani take, kin ba da wani shela na cewa abin da zaki zo da shi na karatun ba'daha, bayan wannan isti'azan, shine alqur'an, Qur'ani ne ke tafe, dan haka a matsa maganan Allah zai za a furta shi. Walihada, wannan ne ya sanya lam tushri al-isti'azata, ba a shar'anta ba a musulunci mutum ya isti'aza bai dai kalamin ghairahu, ma'ana kar mutum ya faɗi komai kafin isti'aza, shi ɗin kawai ake so ki fara Qur'ani, ki fara da shi. Kina yin isti'aza kawai an ce ki shiga ne cikin Qur'ani, ba a ce ki wani abu ba in ba shi ba. Bal kai ba ma haka ba, al isti'aza, ita wannan isti'aza, muqaddimatun, ita aka fara gabatarwa, wa tanbihun, gabatarwa ce, wa tanbihun, kuma faɗakarwa ne da lurasarwa, lissami'i, ga duk wanda zai saurare ya ji cewa annal ladhi ya'ti, cewa abin da zai biyo ba'daha, abin da zai zo bayan isti'aza ɗin nan, huwa tilawa, to karatun Qur'ani ne. Da haka sai ya shirya shi ma ya shiru. Fa idza sami'a as-sami'u al-isti'aza, dan haka idan duk mai saurare wanda ba shi zai karatu ba ya ji wani ya karanta isti'aza, ista'adda listima'i kalamillah, sai fara kimtsi wurin sauraron maganan Allah ta'ala. Wa shuri'a dhalika lil qari, kuma an shar'anta wannan ga duk wanda zai karatun Qur'ani, wa in kana wahdahu, ko da shi shi kadai ne a wurin, ko da ke kadai zaki karatu, an shar'anta ke isti'aza. Na ƙarshe dan kan lokacin ya shige mana, anna shaytan, lallai shaydan, ahrasu ma yakunu ala al-insan indama yahummu bil khairi. Shaydan ba abun da ya fi so, ya fi kwaɗayi ya kasance, ya fi kwaɗayin ya kasance a tare da shaiɗan, wato a duk lokacin da shaiɗan mutum ya himmatu zai aikata wani alkhairi, aw ya dkhulu fihi, ya fi so ya ga ya kasance tare da shi ko kuma ya shigo masa. Fa huwa yashtaddu alaihi hina idin, to sai ya zamto idan kin yi isti'aza sai ya ma shaiɗan tsanani a wannan lokacin ya kusance ki ko ya shigo miki da wasu tunaninnika makamantansa, liyaqta'ahu anhu, dan ganin ya ga ya yanke ki ga barin karatun Qur'ani din. Wa kullama kana al-fi'lu anfa, dan haka ku sani duk lokacin da wani aiki ya zama mafi amfani lil abdi gabawa, wa ahabba ila Allah ta'ala, kuma ya zamto mafi soyuwa a wurin Allah, bi ma'ana duk lokacin da bawa zai yi wani abu mafi amfani, zai yi wani abu wanda Allah ya fi so, to kana i'tiradu shaytanu lahu akthar, shaydan ya fi yawan bijiro ma mutum a wannan lokacin. Kun gane magana? A wannan karatun Qur'ani ne ko? To kar ki gwada, amma dai ki gwada in kin so. Yau in kin je gida ki cire 5,000, ki ce in Allah da zaki sadaka da 5,000, ki aje ta sai gobe da azahar. Karki yanzu, karki da safe. In Allah ya taimake ki matuƙa shine ki ba da 2,000 ko 500. Shi ma din na sani. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Yanzu ki ga bari ki ba wani 10,000 ko ki ba wani dubu kaza, ke yaro ma ɗan da kika haifa sai ki ce wai haka kai ƙoƙari a makaranta, zan sai maka keke. In Allah ya taimaka da tsere tsere takalmin roba. Shi ma ba ki da kirki wata rana ta ce kai zan ci kaza kazan ka, ina wasa da kai ne. Kin yi mursisi kuma ke kika yi alkawari fa. To shi ne wannan abin da ya fi zai amfanar da kai kuma Allah ya fi so, to shi ma ya fi saurin ya bijiro maka sosai ya ga ya hana ka. Fa shaitanu birrasdi lil insan, dan haka shaidan ko da yaushe da yana Dako ne da gadin ɗan adam ala tariqi, akan ku hanya, kulli khairin, na dukkan wani alkhairi. Duk sanda zaki alkhairi sai shaidan ya zo wurin. Yanzu kaya kawai zaki cire ki ce, "Oh, da azumin nan ashe wance ban bata dan atamfa ba, to bari in gani cikin dai wanda suke da dan dama daman nan da duk da mai tsada ne, na bata guda uku." Wallahi in baki sa a mota gobe an kai ba, kafin babban sallan da kyar ta tsira da ɗaya. In ta kai ta kawo ki ce, "Kai, ni ko kayan nan ina so dan ƙara moransu fa, wanki biyu kawai ne musu, ku siyo min dan cikan bin nan mai CH ɗin ma, ba mai CHI ɗin ba." Ko shekaran jiya sai da na nemi fatawan wanne ne mai kyan ciki, mai CHI ɗin ko mai CI ɗin. Mai CI ɗin duk roba ne malam. Ki ga mace a inuwa amma tana zufa, to ta ɗaura roba. Kun fahimci magana? Wata kuma a rana take amma kuma asin da asin saboda ta sa mai tsada. To in kika fitar da alkhairi in baki gaggawan yin shi ba, wallahi malam sai kin yi da gaske. Sai ki ga in ma kai mutumin kirki ne sai an ta tuni. Wani ma kila kai tuntuɓan baki ka gaya mai za ka yi mishi, ka manta ka gaya mishi, kai yi ta ma sallama, ya yi ta wasa, ya yi ta SMS, a ce mai ma barka da juma'a, ya maka barka da safiya, yana dai tuni ne, kai kuma kana nan shaidan ya katange ka. To jama'a, mu kyautata wannan dukiyar da kuke gani, wallahi ba za mu lahira da ita ba, wallahi ba za mu lahira da ita ba. Abin da ka yi a nan shine zai tafi can. Allah ka taimake mu, ka ba mu mai albarka, ka sa mu yi albarka da su. To da haka a ƙarshe shine malaika ake cewa wala siyama inda qira'atil Qur'an, ba lokacin da shaidan ko kan bijiro ya hana ka kaman lokacin karatun Qur'ani. Fa amara subhanahu al-abda, sai wannan yasa Allah ya umurci bawansa an yuhariba aduwahu, da yaƙin maƙiyinsa, alladhi yaqta'u alaihi tariq, wanda yake tsare masa hanya ya hana shi karatun Qur'ani. Wa yasta'idha billahi ta'ala minhu awwalan, ya kuma nemi tsarin Allah daga shaidan din a karin farko. Thumma ya'khudhu fi sayri, daga nan sai ya dora kuma ya ci gaba da tafiya cikin karatun sai karanta abin da zai karanta. Kama annal musafir, kaman yadda mutumin da yake matafi, idza arada lahu qati'u tariq, idan mai tsara hanya kaman yan fashi ko barayi suka bijiro masa, ishtagala bi daf'ihi, yakan shagaltu ne da gani ya tunkuɗe su, ko ya sa ƙarfinsa, ko ya kira 'yan sanda, ko ya nemi dai abin da zai bashi kariya. Idan kuma aka samu su ya kuɓuta, thumma dafa fi sairihi, sai ya tunkuɗa ya ci gaba da asalin tafiyansa. Kamar haka abin yake. Allah ta'ala ya taimake mu. To mun gama da isti'aza, insha Allah ta'ala gobe sai mu basmala, sai mu shiga cikin suran. Kamar yadda muka faɗa dai shine ka'idan tsarin da za mu bi. Muna fatan nan da Lahadi mu ga ina muka tsaya. In mun gama to fa biha wa ni'mat, in ba mu gama ba sai mu sa tsarin din Allah da za mu gama cikin sauƙi. Amma dai na san Allah da ba zai darussa masu yawa ba insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu. Akwai yan uwa da suka kawo mana ziyara, yan jihar Kano mazauna jihar Niger, Malam Fahad. Yawanci nan da yawan na sha ganin sun yi status da abin da suka ciro a TikTok ɗinsa na karatuttukan mu. TikTok page ɗinsa mai suna Ni Musulmi Ne. Ina ga da yawan ku 'yan TikTok sun san wannan. So yau ga Malam Fahad, Allah ya kaddara haɗuwanmu na farko da shi a zahiri daga jiya zuwa yau. Muna masa maraba da zuwa tare da sauran ɗan uwana, manta sunan, Malam Suleiman, wanda sun kawo mana ziyara tun a jiya, kuma mun yi sallan Juma'a yau tare da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya mai da su gidajensu lafiya. Sannan kuma kar ku manta asusun mu na marayu dai yana nan, kuma lokaci na ta tafiya ko, saboda haka a dage. Abin da ya tunasar da ni wannan, wani abokinmu ɗazu, Alhaji Musa Dala, ya fitar da zakka ya ba mu ₦200,000 asusun marayu. Saboda haka muna roƙon ku sanya shi a cikin addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara ma dukiyansa albarka. Mahaifiyarsa ta rasu, Allah ta'ala ya sa aljanna ne makomanta. Ai kanwansa ma tana zuwa majalisin nan, ban san ma ko tana nan ba, to amma dai bata zo ba yau ko. To akwai kanwansa wanda tana zuwa majalisin nan, ta taɓa siyan mana rago ko a marayu, ita ma ta ba da. Saboda haka muna roƙon duk wanda Allah ya bashi dama a yunkura a yi abin da ya kamata. Allah ta'ala ya yaushe ayyukan mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.